Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 5, na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Tana zaune a falon Gadin tana tunanin abin da ya faru tsakanin shi da Uncle Kadin. Wayarta da ke saman cinyarta ta kara, ta kalli wayar, ganin baƙuwan namba ya saka ta tashi ta wuce zuwa bedroom ɗin Gaji ta ɗaga tana zama gefen gado. Sallama aka yi. Sallama ta cikin sassanyen muryarta. Limshe idon sai ya buɗe hankali ya amsa sallamarta. Ina yini, ta gaishe shi jin muryarsa. Lafiya lau my love, na barki lafiya? Alhamdulillah, ta ce a kunyace ganin kai tsaye shi yake maganarsa. Kina ji Zara ta? Na'am, ta ce tana miƙe kafafuwanta. A zahirin gaskiya ba da wasa na zo ba, da gaske na zo neman aurenki. Ba kuma na so a ɗauki dogon lokaci insha Allah. Ni ɗin da ba wani ba ne, kin dai gani bawan Allah ne mai neman amincewar Fatima Zara. Ina fatan zaki bani dama dan Allah. Ta sauke ajiyar zuciya, maganganunsa na taɓa ta. Me za ta ce to? Da gaske take jin ya kwanta mata. Duk da ta ga alamun ba wani ba ne shi, amma sai ta ji yanda yake abu kai tsaye ya burge ta sosai, babu ƙarya, straight kawai yake maganarsa. Bayan haka da gaske take son matsawa daga wajen mama, ko ba komai ta sami yanci ita ma. Baki ce komai ba. Allah ya shige mana gaba, Allah ya zaba mana abin da zai zama mana alkhairi. Wani irin daɗi ya ji ya shige shi, ya rufe idonsa. Ya ɗau 'yan sakanni yana jin santa na sake ruruwa a zuciyarsa. Yana tuno tsawon lokacin da ya ɗauka yana da kwan soyayyarta, a lokacin da shi kansa bai san me ake nufi da so ɗin ba. Mahaifiyarsa ya ce ga sarkin Kano kuma shi ji mahaifiyarsa ya ce ga sarkin Kano kuma shi jika ne a gidan. Hakan ya saka yake da alaka mai ƙarfi da garin na Kano. Duk da mahaifinsa da mahaifarsa Adamawa Yola ne. Rayuwarsa bayan ya tasa ya yi ta ne tsakanin Kano da Adamawa. Shi yasa babu inda bai sani ba a cikin Kano. Yake kuma jin kamar ya fi jin daɗin zama a Kano, musamman dan shi baya son hayaniya sosai. Sai nan ɗin ya fi zaman masa inda yake zuwa ya huta. Akwai ranar da ya fito shi da abokinsa Musaddiq suna tafa a mota, hanya ta biyo da su ta area ɗin su Fatima. A lokacin ya ganta, duk da lokacin bata kai yanzu ba, bai kuma taɓa jin abin da ya ji a kanta ba. Shi yasa ya nace a lokacin suka yi ta binta har suka ga gidansu. Suka kuma yi tambaya a kanta da komai. A lokacin ya so ya shigo da ƙarfinsa, sai dai wani labari da ya samu ya sauya masa tunani da shawara. Ya kuma yanke ma kansa shawarar da yake gani ita ce za ta ɗaga masa daraja. A ranar da gaskiya ta bayyana, Musaddiq bai aminta da shawarar ba, duba da gidajen da Muhammad ɗin ya fito. Amma haka ya kafe akan bakansa, shi yasa ma kawai Musaddiq ɗin ya ƙyale shi, amma fa kullum cikin masa ƙorafi yake. Ɓangaren aikinsa zai iya cewa yana cikin 'yan gata da sai abin da suka zaɓa da inda suka zaɓa za su zauna. Kasancewar gabaki ɗaya ƙasar babu inda kakan shi mahaifin Ammi zai nemi alfarma ba ya masa ba. Sannan gefe guda mahaifinsa ya yi suna da za ka yi mamaki sosai. Duk da hakan bai daina aikinsa ba, sai dai babu wani motsi ko takura. Tun ma bai kai matakin kaftin ba, balle yanzu da ya kai rank mai girma. Kin san me? Ya ce yana gyara kwanciyarsa sosai. Sanda Musaddiq ya murɗa handle ɗin ɗakin ya shigo bayan ya kwankwasa ya bashi izinin shigowa. Ya Iman, abu yana kira, Marwan ya faɗa yana tsaye a gefen ta, hannunsa ta riƙo. Shi kuma ya ce, ya Iman, ki gaida min da Abba. Idan kin dawo ki kira ni please, zan faɗa miki wani abu. Murmushi ta mai sauti yana jiyo ta. Okay, bye, ta ajiye wayar ta riƙe hannun Marwan ɗin suka fito a tare. Yaushe Abban ya dawo? Bai daɗe ba, yana falo yana cin abinci. Okay, ta ce suna ƙarasa. Abba, barka da gida. Barka da uwata, na dawo ban ganki ba. Da zan fita ma ban ganki ba, shi yasa na ce ya kira min ki. Ina wajen Gaji Abba. Iyaka mamanku ta ce, amma ina ganki dai ko? Ƙasa tai da kanta mama ta karɓe, ta fi son zaman can yanzu ai. Kun sha hira da Gaji kenan ko? Ya ce yana murmushi. Ko kuma ta fi jin daɗi ta yi wayarta a can ba ko ‘yata?
Maman ta faɗa cikin son a sako zancen Muhammad ɗin. Shiru kawai Iman ta, abu ma ya girgiza kansa kawai. Allah ya kyauta, kin ci abinci dai ko? Na san ki da wasa da cikin ki. Na ci abu. To karɓi nawa ki ƙara, na san ba da yawa kika ci ba. Ya tura mata plate ɗin gabanta. Maza kira min Zinatu Marwan. Gaban mama ne ya faɗi, ta zamo daga kujerar tana sakin salati a ranta. Tana gyara ɗaurin ɗan kwalin kanta ta shigo falon. Ta zauna a kusa da Iman ta gaida Abban. Abin da ya sa na kira ku da ruwarki akan maganar yaran da suke zuwa wajen ku ne. Duk da shi wanda yake zuwa wajen uwata ban san shi ba. Ina so ki sanar da shi ya zo ya ga yaya kafin ya ci gaba da zuwa. Abincin da ta ɗiba ta haɗiye da ƙyar, gabanta na dukan uku uku. Ke kuma, ya nuna Zinat, ki kawo wani daban ba yaron nan Bashir ba. Ki sake dubawa a cikin sauran manemanki wanda ya dace da nasabar gidan nan, mai halin girma, mutumin kirki. Kina ji na faɗa miki ko? Waro ido ta cikin tashin hankali ta kalli Abban. Hakan shine abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na iyaye. Na haka ki yi haƙuri. Tashi ya kalli Iman da ta yi tsama wajen. Ya juya ya kalli mama, ya mata alama da ido. Sannan ya ce, na fita. Da ƙyar mama ta buɗe baki ta ce, a da lafiya. Allah ya kiyaye Abba, Iman ta ce. Yana ƙoƙarin fita. Amin ya amsa kafin ya fice daga baya. Wani kallo mama ta mata, ta kwafa ta miƙe, sannan ta kalli Zina da soma kuka sosai. Ki same ni a ɗaki. Kamar wadda za ta faɗi saboda kuka haka ta tashi. Ta kusan faɗowa Iman ɗin ma aka. A ranta tana jin babu abin da zai hana ta auren Bashir. Duk tashin hankalin da za a yi sai dai a yi shi, amma babu wanda zai hana ta abin da zuciyarta take so. Cikin wani irin yanayi, bayan ya gama jin abin da Abban ya faɗa, ya fito ya masa da lafiya, sannan ya juya zuwa wata hanyar ya fasa shiga ɗakin. Idan har abin da ya ji gaskiya ne, wannan mai zubin 'yan ta'addan shi za a ba wa damar turowa kenan. Ba zai taɓa yarda ya yi biyu babu ba. Ba aiki ba Iman, shi zai fara isa wajen yayi idan ya so a yi wacce za a yi. Ya san ba za su taɓa hana shi ba, domin shi ya cancanta a bawa, ba wani bare daga can ba. Tashi zaune ya yi bayan ya ajiye wayar, ya kalli Musaddiq da ya zauna gefensa. Ya aka yi ne? Na shigo kana ta waya. I wallahi da matata nake waya. Matarka kuma? Yaushe kai auren ba labari? Bana son iskanci, ka san wa nake nufi ai. To ai sai ka ce aljanarka da kana cewa, amma ka ce wani mata bayan ba mu shafa fatiya ba. Jefa masa ɗan fulan da yake kusa da shi yayi. Ya ce, ɗan iska kawai, ka jira za ka gani. Wai ƙaro maka yaranka aka yi ne? Na ga gate ɗin naka ya sake cika, ga wani uban iyayi kamar ba su san mutum ba. Sai haƙuri kawai, ya ake ciki ne? Normal. Shiru ne ko ina. Ya ka baro su Ammi? Lafiya lau wallahi, Bubu ya yi min magana aure. Ai na ce zan zo musu da magana a cikin wannan watan kafin ma mu gama daidaitawa da matar tawa. Ya za ka yi to idan aka ce ka turo? Shi ne matsalar wallahi, amma zan san yadda zan yi dai. To Allah ya sa mu ji alkhairi, angon Fatima. Insha Allah, ya ce yana dafe saitin zuciyarsa. Daidai lokacin kiran ta ya shigo wayar. Ya saurin ɗora hannunsa akan bakin alamun Musaddiq ya masa shiru. Wurga masa fulon da ya jefe shi da shi yayi. Ya fice yana cewa, ka same ni a ƙasa idan ka gama. Zan kalli La Liga. Ɗaga kai kawai yayi yana ƙara kiran, yana ƙara waya a kunnensa. Na gode sosai da kika kira ni, na zata ba za ki kira ni ba. Haba, zan kira ka mana. Na gode sosai, bari na kira ki to. A'a ba komai, mu yi magana, akwai kati. Kar a cinye maka naka. Murmushi ya mai sauti, kin ga kuma 200 na samu ɗazu har ta kusa karewa. Bari na fita sai na sake siyo ko na 100 ne sai na kira ki. Allah ba sai ka fita ba a sanyin safiyan nan. Shikenan, na gode. Me kika yi a wajen Abba? Abinci na ci. In yi yar gata har abinci Abba yake baki, Allah sarki ne. Kai ma ai ɗan gata ne. Ni ɗin tab ba dai ba ɗan gata ba ne. Gashi ke har abinci Abba yake baki. Ni ko kin gani a ɗan shago na a sanyin nan. Duk sanyin nan a kaina yake karewa, babu mai tausaya min ya bani abinci. Allah sarki, ta ce cikin tausayawa. Da a ce sun saba sosai da ta ce ya zo ya karɓa abinci. Ta haɗa masa haɗa ɗan abin rufa. Idan ya so ita sai ta samu wani wajen gaji. Amma ba za ta iya ba, sai kawai ta shiru tana tunani yadda za ta faɗa masa Abba ya ce ya sami yayansa. Dama Abba ne ya ce. Me ya ce cikin zaƙuwa? Wai ka fara zuwa ka samu Abba.
babban yayan su ka nemi izinin zuwa kafin ka ci gaba da zuwa. Insha Allahu zan zo. Yaushe ake samun shi a gida? Kamar da yamma haka zuwa bayan magariba. Ok, insha Allahu zan zo. Na gode sosai da wannan karamcin na Abba. Duk da ni ɗin ba kowa ba ne, amma haka aka bani wannan damar, na gode sosai. Ni dai dan Allah ka daina cewa kai ba kowa ba ne. A Islamiyya an faɗa mana babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Haka ne, kin ga ina nufin ni ɗin ba mai kuɗi ba ne, amma kuɗi ba su ne farin ciki ba, wadatar zuciya ita ce mutum. Na Allah ka daina wannan magana, kana sa ni jin wani iri. A to na daina daga yau, ba za ki sake ji ba, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Babu komai. Yawwa, to ki mun murmushi ko? Shiru tai, ki yi mun mana please. Ya ce sai kuma ya saurin daidaita kansa ganin zai zame da yawa. Kar ya je ya mata shagwaba ta ramfo wani abu. Na yi fa, ai baka gani ba ne. To shikenan, idan na je na nemi izini wajen abbanmu zan zo na gani a zahiri. Ta ce tana ajiyar zuciya. Tana sake samun nutsuwa da shi, ko ba komai ta samu wani wanda yake ɗauke mata damuwarta da kaɗaici. Bari na baki haka kar na cinye miki kuɗi. To shikenan, sai da safe. Ki yi mafarki na. Murmushi ce ta ce Allah ya tashe mu lafiya, tana dariya ƙasa-ƙasa. Jita ya ce ba ita ma ta mayar mishi ta katse wayar ta ajiye. Yes, ya ce ya doka tsalle kafin ya fice yana saka hannunsa cikin aljihun dogon wandonsa. A falon ya tarar da Musaddiq da tea a hannun shi yana sha, ya zauna ya dube shi ya mishi murmushi. Shi ma murmushin ya mayar mishi. Kada kai ya fara waƙarsa ta soyayya. Musaddiq kuwa dariya ya saka ya ce wallahi zaka cika mini kunne da wannan waƙar taka. Idan fitsari abun banza ne, kaza ma ta yi mana. Oke, haka ne, shikenan. Ka jira zaka gani, ni yanzu ba wannan ya kawo ni ba. Me yasa ka saka haka dakatar da kayan nan ne? Tashi ya riƙe da kwaf ɗin da yake hannunsa ya bata fuska. Kaga dacewar ya nemi irin abin da nake nema kamar ya? Ba takara ba ce? Kuma ai kowa zai samu abin da yake so idan ya dage. Bai cancanci karawa da ni ba. Ba shi da qualities ɗin da zai nemi aurenta. Cika bakinsa ya saka na nuna masa iyakarsa. Saboda warning ɗin da ya min, zan sake gwada hankalinsa, idan ya yi hankali shi kenan, idan bai ba kuma sai mu je a haka. Gida kawai kada kai kawai Musaddiq ya bai sake cewa komai ba. Ya san waye Muha, ya san ba shi da matsala da kowa ta kowane ɓangare, amma ba shi da daɗi idan har ka taɓo shi, dan zai nuna maka shi babba ne a cikin manya. Ka fahimta dai ko? Yes captain, ya miƙe sannan ya sara masa. Aje waya ya ce masa, suka kwashe da dariya a tare. Kukanta ne yake karuwa, mama tana tsaye a kanta sai jan tsaki take. Ba na son shirman banza, kina ji na? Akan namiji zaki zauna kina raka wannan uban kukan kamar uwarki ce ta mutu ko ubanki? Mafita nake so mu samu a kanmu, saboda an ga zaki huta shine aka shiga aka fita. Ake so a yi mana bakin ciki. Idan ba haka ba me ya kawo waɗannan zantukan? Cikin kuka ta ce wallahi mama na san Iman ce ta je ta samu Gaji da magana, tunda dama ita ce yana so. Shine dan ta ga wanda ya zo wajen nata talaka ne shine za ta yi min bakin ciki. To wallahi babu wanda ya siya hana na auren Bashir. Na ji na gani kowane hali ne da shi. Shiru mama tai tana kallon yar tata. Idan har ta bari maganar ta sha ruwa akwai matsala, sanin cewa Zinat din ba wani farin jini ba ne da ita. Dama dai jama'ar Iman din ne tun farko take sanin yadda za ta yi. Dole ta san abin da ya kamata, amma duk da haka ba za ta nuna Zinat din komai ba. Ina ji na, ki tashi ki tafi ɗakin ku. Ki daina wannan kukan tunda ba ubanki ne ya mutu ba. Zan san yadda zan yi komai ya daidaita. Da bayan hannunta ta goge kukan ta fice tana rangaji, tana sake ƙudurtawa a ranta babu gudu babu ja da baya. Aurenta da Bashir ɗin. Tana isa ɗaki ta tarar da miss call ɗinsa. Ta bi kiran da sauri tana sake daidaita kanta. Gana a waje, ya ce tana ɗagawa. Ma da bayan layi akwai matsala, kar ka shigo gidan. Me ya faru? Ya ce a kiɗime. Babu komai, ga nan zuwa. Kashe wayar ta ta yi, ta san zai tambayi menene dalili, gwara kawai ta je su yi magana samu a kansu mafita, don ba za ta iya haƙura da shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Idan.